Dukkan godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban halitta, fiyayyen manzanni, farkon ƙaga, ƙarshen aiki, cika makin annabawa, mai ceton mu ranar tsayuwa. Da ahalinsa da sahabbansa baki ɗaya da mabiyansa har zuwa ranar alkiyama. Khalisat, littafi na uku. Idan masu sauraro ba su manta ba kuma suna biye da ni, mun dakata ne inda aka yi ma Khalisat aikin ido, daidai lokacin da kuma za a buɗe mata. To, mu shiga zuwa cikin labarin kai tsaye. Daidai lokacin da likita ya ce ta buɗe idonta, kallon ‘yan uwanta take ba tare da ta yi motsi ba, sai kuma tunanin Haidar ya faɗo mata. Ta so a ce duk ran da idanunta za su buɗu, ya kasance shine mutum na farko da za ta yi tozali da shi. Khalis ya zo gabanta ya tsaya da alamun damuwa a fuskar shi ya ce, "Little sister, kina gani na kuwa?" Shiru ta kaman bata ji ba. Ba tare da ya yi tsammani ba, ya ji ta yi shiru, wani ihu ta ta rungume shi tana, "Yaya, ina ganin ka sosai." Kowa murna yake yi yana hamdala. Khalis ya kankame ta yana murmushi sosai. Sakin shi ta je waje ta rungume Dad tana murna, ta rungume Mom tana murna, ta kuma rungume Tima da Tutu suna murna har da tsalle. Ta sake su ta je ta rungume Haidar, ya wani matse ta sosai yana mata wani irin kallon soyayya. Da sauri ta fisge kanta, sannan ta koma wurin wata mata 'yar kyakkyawa fara wadda ita kaɗai ne bata sani ba a ɗakin. Ta tsaya a gabanta a hankali Kalisa ta ce, "Anti Farida ne ko?" Farida hawaye ya gangaro daga idonta ta ce, "Ni ce Khalisat." Khalisat ta rungume ta sosai ta ce, "Anti Farida, na gode sosai, Allah ya biya ki abin da kika yi min." Ta sake ta, ta tsuguna ta ɗau Marwan tana mishi wasa. Duk ta ce, "My patient, what about ni likitan da na miki aiki?" Kalisa ta yi murmushi tare da noke kai ta sara mishi ta ce, "This for you." Kowa ya yi dariya a ɗakin. Dakta ya ce, "Za mu riƙe ta na yau, gobe in Allah ya kai mu babu wani matsala za mu sallame ku." Sai da komai ya lafa ana zaune ana hira, yayin da Marwan ke jikin Kalisa tana mai wasa don Allah ya zuba mata san yara. Haidar ne ya zo ya tsuguna gaban Kalisa ya ciro akwatin zoben nan daga aljihun rigar shi. Ɗakin aka yi tsit. Cikin murya mai taushi da daɗi ya ce, "Will you marry me, my little?" Gaban Kalisa ya wani ba da dum. Dole yau su san ko ni wace ce. Haidar ya ce, "Little sister, tun kina yar yarinya nake son ki, ban sanar da ke ba saboda baki gama karatu ba. Please, Khalisat, marry me. I promise you to keep you happy all your life." Khalisat hawaye ya gangaro daga idanunta. Haidar ya ce, "Say something, little sister." Khalisat sai da ta ci kuka sosai ta ɗago kallon da take kowa a ɗakin, sannan ta ɗago kanta ta kalli Haidar da ke kneel down a gabanta ta ce, "Ya Haidar, I'm so sorry, ba zan iya auren ka ba saboda ni matar aure ce, ni matar wani ne a yanzu." Khalis ya ce, "What?" Dad ya ce, "What are you saying, Khalisat?" Tima da Cucu kallonta suke da neman ƙarin bayani. Share idon ta ta ce, "Dad, ni matar aure ce, yadda kuka ji na faɗa, ni matar Haidar Hunter ne. Yana can Nijar yanzu." Nan ta ba su labarin rayuwanta a Nijar kaf, abin da ya faru da ita bata ɓoye musu komai ba. Haidar ya daka wani uban ihu da tsaki, "Wannan aure ne naki? Ai auren ƙaddara ne, Khalisat. Sadaki 1000 ba sadaki ba ne ai, kuma ma ya halasta ki wani aure tunda yanzu rabonki da shi shekara 5 da 'yan watanni ba tare da ya zo ya neme ki ba. Don haka Babu abin da zai canja. Ina kan bakata. Don haka a haɗa sister, a haɗa aurenmu da na Tima. Aurenki ba aure ba ne irin na ƙaddara. Kalisa ta ce, wallahi Haidar, ni matar aure ce, kuma ni matar Haidar ne, matar Haidar Honda. Haidar ya daka mata tsawa ya ce, shut up, maganan banza kenan. In za ki ga mijin bare, ina ma za ki ga mijin bare ki gane sa shekara da shekaru. Auren da kika yi lokacin kina makauniya, ai ya halasta ki yi wani auren. Shekara 5 fa Kalisa, ba wasa ba. Auren ki auren kaddara ne. Your marriage is nothing. Zai yi wata magana kenan da ya daka mai tsawa tare da cewa, Haidar, ka kiyaye ni. Na san you are right, ya halasta ta yi aure tunda ba za ta gane mijinta ba, kuma shekara 5 ba wasa ba. Amma wa ya ce maka sadaki yana karanci? Da ka ce auren kaddara, ka san me Allah ya haɗa a wurin a ciki? Ina so ka sani ni uba na gari ne, ina ba ma yara na haƙƙinsu. Ya ji ya ce Kalisat cikin kuka ta ce, na Amjad, ya sunan ƙauyensu a Nijar? Ta ce, da sunan ƙauyensu Doso, kuma kowa a garin ya san Haidar Hunter. Dad ya ce, ya zo gidan sauƙi, na san ƙauyen Doso ai. Limamin garin abokina ne, shi ma asalin shi ɗan Naija ne. Ya ce, Kalis, na Amdad, ka shirya, gobe bayan an sallame mu za mu bi jirgi zuwa Nijar mu nemi mijin Kalisa. Kana jina ko? Ce to Dad. Washe gari da sassafe aka ba su sallama, sai dai a wannan ranar very addu'a take Allah ya sa ya Haidar ya yarda ya biyo su. Na da hotel suka kama don sai da suka zauna a Najeriya, yayin da su da Kalis har da Haidar ya bi su suka tafi Nijar ɗin. To, ko da suka isa Nijar, da wurin imam ɗin garin ya sauka. Imam ya dinga murna. Bayan an ci an sha, da ya ce, ya imam, mun zo garin nan ne neman wani bawan Allah da ke auren 'yata. Imam ya ce, waye shi, yaya sunan shi? Dad ya ce, eh, abin da dai yarinyar ta ce ana kiran shi da Haidar a garin nan, wai shi maharbi ne. Imam ya kabbara, Allahu Akbar. Dad ya ce, lafiya? Imam ya ce, iya sani na wata makauniya ce kaɗai matan Haidar, kuma makauniya na yarka? Dad da sauri ya ce, eh imam, wallahi ta yi sa'a da miji. Haidar yaro ne mai zuciya, ga taimako, yawan kyauta da son addini, sai kuma girmama na gaba da shi. Ya aure makauniyar yarinyar nan ne don ya cece ta daga hannun ɗan sarkin garin nan, wato Faisal, azzalumi ne. Ni da kaina ne na ɗaura wannan aure. Kalis ya ce, imam, ina za mu ga Haidar Hunter ɗin? Imam nan fiskan shi ta koma cikin bakin ciki da tarin damuwa, ya ce, sorry, sarki ya kore su sun bar garin nan da daɗewa. Wani murmushi ya bayyana a fiskan Haidar har da cewa alhamdulillah. Imam ya ce, lokacin da Faisal ya warke ya faɗa ma sarki ita ta guntule mai yatsa, shine yasa aka kwamo su, amma babu yarinyar a cikinsu domin ta gudu. Sai da aka yi ma Haidar bulala 50 sannan aka kore su a garin nan. Ya zo ya min sallama amma bai faɗa min inda za su ba. Dad ya share gumi ya ce, imam, yanzu ya za a yi da auren shi da ke kan 'yata? Imam ya ce, eh, yarka ya halasta ta yi aure tun da ba a ga mijin ba tsawon shekara 5, amma kuɗan ƙara duba, za a ƙara koda wata 2 ne nan gaba kafin ta yi aure. Kwanan su ɗaya a Nijar suka baro Nijar suka masa 19 ta arziki. To, sun dawo gida da daddare bayan sallan isha, aka kira kowa a falon. Dad ya ce, Kalisat, Haidar ya bar Nijar. Da sauri ta ɗago kanta ta kalli Dad, sai kuma ta komar da kanta tana hawaye. Dad ya ce, amma za mu tsaya mu gani nan da wata 2, in bai bayyana ba za mu raba auren ki wani aure. Mun bar ma imam ɗin Nijar sallahu, in ya dawo a faɗa masa. In har nan da wata 2 bai bayyana ba, Kalisat, zan haɗa auren ki da Haidar. Ya ce, Tima, ke kuma ki turo min saurin saurayin naki don zan ɗaga wannan biki zuwa wata 2 masu zuwa.
Dad da murmushi akan fiskan shi ya ce, "Cucu, ke kuma yaushe zaki yi auren?" Da sauri Cucu ta saci kallon Kalis, karaf suka haɗa ido da Kalisa, ta mai da kanta ƙasa. Kalis ɗin ma shi ma ya kalle ta ba tare da ta ce wani abu ba. Tima ta ce, "Wallahi Dad, ban san me yasa Cucu ba ta kula samari ba. Ranan wani abokina ya ce, abokin ya Kalis ya ce yana son ta amma ta ƙi, kuma yana da kirki." Dad ya ce, "Cucu?" Cike da kunya ta ce, "Na'am Dad." Ya ce, "Ki daina koran su, ciki su ki zaɓo ɗaya daga ciki na gari, kin ji ko? In yana so, kina son sa, duk sai a haɗa auren rana ɗaya." Hajiya Binanzir ta ce, "A yiriri, na dawo maman amare uku kenan, yara na uku zan auren rana ɗaya." Da sauri suka miƙe suka bar falon suna dariya. Haidar Abuja ke waya da Haidar Nijar, dab da nema ina neman ka tuntuni baka zo ba. Haidar Nijar ya ce, "Oh friend, aiki sun min yawa ne, amma I promise a wannan weekend ɗin zan zo. Idan na zo ma ina so na isa gidan Abuja." Haidar ya ce, "Saboda me?" Ina so na isa gida can. Haidar ya ce, "Saboda me? In bikinka ya zo baka ce ba ka ce saura wata ɗaya ba, kaga sai na da kwana a can." Haidar ya ce, "A'a, ga gidanmu. Wai me yasa ka cika tsoron mata ne?" Ya murmushi ya ce, "Ni bana tsoron mata, kawai ina taya mata na kishin kaina ne, kuma ka san lokacin biki ne, mata sun cika gidan, za su cika gidan." Cuci yau dai ta shirya don ta je ta gaida Dad ɗinta, tun da shi bai neme ta ba. Da sallama ta shiga falon su, amma ta ji shiru. Ta ajiye jakanta a falo ta wuce bedroom ɗin Dad. Tana shiga ta ji kaman ana faɗa. Kanta ta sa jikin ƙofa ta ji ƙaran mari. Habban Cucu ya gaura wa mai gadi mari ya ce, "How could you do this? Ya za ka min irin haka like that? Ka kashe min Kalisa, ka ce min ta mutu, ashe baka kashe ta ba. Yanzu in ta tona min asiri ta ce ni na kashe mata iyayenta, ya za a yi? Ne makantar da ita." Cucu kulle bakinta ta yi duka hannayenta biyu. "What? Dad shi ne ya kashe iyayen Khalisat? But why? Me suka mishi? Me suka masa?" Maganan da ta ji Dad na yi ne ya dawo da ita daga duniyar tunani. "Abinda nake so da kai shine na baka nan da sati ɗaya, ina so in ji cewa Khalisat ta mutu. Ina so ka kawo min kanta kafin ta tona min asiri. Gwara na kashe ta na aika ta lahira." Tutu a hankali take ja da baya tana hawaye tana, "No Dad, no Dad, I can't be, ba zan barka ba Dad." Kafanta ne ya zubar da glass coffin ɗin da ke center table ya fashe, wadda hakan ya janyo hankalin Abban Cucu. Da sauri Abban Cucu ya ɗau pistol ɗinsa, ‘'yar ƙaramar bindiga, ya fito ɗakin gabaki ɗaya ya zaro ido. Mai gadi na biye da shi da tashi bindigan, ji kake suna harbi. Ya harbi ‘'yar aikin gidan wadda ke bayan Cucu a tsaye. Ta fito daga kicin ne saboda ƙaran gilas ɗin da ta ji. A firgice Cucu ta kai kanta tana, "Mama, mama, karki mutu please." Abban Cucu ya ce, "Dole ta mutu don ta ji sirrina." Zuwa wurin yayi ya ƙara mata second bullet, take ta ɗauke numfashinta na ƙarshe. Cucu ta saki wani irin kuka, razanannen kuka, ihu mai tsumar, ta faɗi a wurin wanwas. Kallon mai gadi yayi ya ce, "Ka ɗau gawan ka je ka jefar da ita a bola, sannan daga yau ya zamanto a unguwar su Kalisa za ku riƙa lura kai da yaran nan kuke wuni. Duk ran da ta fito ita kaɗai, ku tabbatar kun kashe ta kun kawo min kanta." Ya miƙa mai kuɗaɗe masu yawa. Mai gadi ya sa gawar 'yar aiki ya fita da ita, ya hurgar da ita a ƙasa. Sannan ya koma ya ja motar ya bar gidan. Cucu bata farka ba sai wurin ƙarfe 5 na yamma. Tana tashi ta kalli ko ina ta ga a ɗakinta take, ta fashe da kuka sosai. Muryar Dad ɗinta ta ji ya ce, "Welcome back." Ɗago kanta ta yi ta kalle shi Take ta ji wani irin tsana da ƙiyayya a ranta, ta ce, "I hate you that you are a mugu. Ka kashe mutum a gabana, Dad, ka kashe iyayena, ka kashe iyayen my best friend, Dad, ka kashe makawata idanunta. I hate you and I will report you to the police station." Ta koma ta kwanta tana kuka sosai. Zama ya yi kusa da ita, ya gyara murya, ce, "Cucu, abin da kika ji yau da wadda kika gani, ina so ki pretending kaman bai taɓa faruwa ba. Ki adana sirrin babanki, kar kowa ya ji sirrin nan nawa. In ba haka ba fa, duk wadda kika faɗa ma zan kashe ki. Kin ga kin jama mutane mutuwa kenan. Ko da ina kashe mutane, ina yi ne saboda na baki rayuwa mai kyau. Ke ma ki shiga jerin 'yan mata, 'ya'yan manya, ministers, ki hau mota mai kyau, ki sa kaya mai tsada, kina ganin inda kike, duk inda kika wuce za a ce ke ‘yar talaka ce. Khalisat da Tima za su yi ƙawa da ke. Cucu, ko me kika gani na yau ɗin nan, duk abin da na yi saboda ke nake yi. Ke kaɗai Allah ya ban, ke kaɗai ce ‘yata, ke dai ke kaɗai nake kallo na ji haske a raina. Dole na san yadda zan yi na samu kuɗin da zan faranta miki, na baki farin ciki." Cucu ta fashe da kukan gulma ce, abbanta ma fashe da wani kuka. "Ki haƙuri, kar ki tona min asiri. Za ki iya cewa ne na kashe Dad ɗin Khalisat. Kuma me kika ga dama ki faɗa. Da hannuna na kashe su, na kashe rai saboda kawai na sami kuɗi na kai ki Turkiya ki yi karatu a school ɗin da kika gama. Yanzu za ki iya kai babanki wadda ya haife ki prison kenan, Cucu?" Jikinta ya yi sanyi sosai jin maganganun babanta. Ta yi shiru, ya ƙara narkewa tare da cewa da wani kuka mai tsumarai sosai ya ce, "Cucu, ki amsa mini, yanzu za ki iya kai ni prison? Ni na haife ki, na sai miki kaya, na saki a school, in kina ciwo na kai ki hospital. Cucu, har kashe mutane na yi saboda ke, amma sakamakon da zaki min kenan, sakamakon da zan samu a wurin ki kenan, ki kai ni prison ko?" Ya miƙe tare da share hawayen irin shi ya ce, "Shikenan yata, go ahead, I'm ready. Ki tona min asiri, ki kai ni prison. Addu'a na shine Allah ya ɗauki raina a wurin na mutu, tunda har yar da na haifa ba ta so na za ta kai ni prison." Ya miƙe zai wuce, Cucu ta kama hannun shi. Wani murmushi ya ce, "Yes Cucu, na yarda tana sona." Tana zuwa gaban shi ya hau hawaye yana ce mata, "Let me go, Cucu. You say you hate me, so let me go. I agree, I'm a mugu, but everything I do is to give you happiness. Zan ci gaba da magana, zan ci gaba da kuma aikin da zan yi na baki farin ciki." Zai ci gaba da magana ta toshe bakin shi tana kuka ta ce, "That I love you so very much." Ta ja hannun shi suka zauna a kan gado ta ce, "Dad, na kuma yarda ba zan tona ma asiri ba, kuma ba zan kai karanka police station ba, amma under one condition." Da ya ƙwallo ido ya ce, "Menene?" A zuciyar shi wai waye ce ya ce ma wai wannan wace irin manyan yarinya ce Allah ya banne da Allah. Ta ce, "Dad, zan rufa ma asiri only if you promise me ba za ka ƙara komawa ba, za ka tuba, kuma ba za ka ƙara yi ma Khalisat komai ba. Sannan kuma ina so ka koma Islamiyya, sannan kai aure. In har ka yi hakan, na yi alkawari ba zan tona ma asiri ba." Da ya murmushe ce, "I promise you, Tutu, zan canza, zan kuma baki mamaki." Ya mata kiss a goshi sannan ya bar ɗakin. Yana kaiwa ɗakin shi share hawayen idon shi ya ce, "Yaro man kaza." An rufe wannan chapter ɗin kuma.
Ya kece da dariyar mugunta, ya tsalle ya faɗa kan makeken gadon shi. Kalisa ta ji Cucu shiru, kuma ta ce mata ta zo kafin magariba, gashi kuma har yanzu bayan isha bata ganta ba. Ɗaukan waya ta yi ta kira ta, amma Cucu bata ɗauka ba, sai da Kalisa ta kira sau biyar sannan ta ɗaga muryar ta ƙasa ƙasa ta ce, "Hello, Kalisat." A ruɗe ta ce, "Cucu, me ke damunki? Ki daina damuwa fa." Ce, "Kaina ne ke ciwo, gobe zan shigo in ya sauka." Kalisa duk ta bi ta damu, ta ce, "To, Allah ya sauke, friend." Cucu da sauri ta katse wayar, ta fashe da kuka tana kuka. "Kalisat, please forgive me. Ban cancanci na yi friend da ke ba, ban cancanci dangantaka ta ci gaba da wani abu tsakanina da ke ba." Sai wata zuciyar ta ce mata, "Cucu, kar ki manta, everybody deserve a second chance. Abin da na yi shine daidai. Fata na Allah ya yafe madad tunda ya yi alkawari ba zai ƙara ba." Haka ta sha kukanta har bacci ya gaba da ita. Yau fa ta kama Saturday ne. Kalisa na zaune ɗakinta, sai ta ji shiru, babu komai take tunani sai Haidar Hunter. Kullum sai addu'a take Allah ya bayyana shi kafin lokacin da Dad ya bayar yayi. Tana zaune tana tunani, ta ji Tima ta dafa ta, ta ce, "Kalisat, ki daina yawan tunanin nan, na san matsalar ki." Kalisat ta ce, "Tima, ina son mijina wallahi, ba na son a raba mu. Ko shekara 100 ne zan iya jiran shi in har zai dawo." Tima ta ce, "Ba zan miki ƙarya ba, ba na son yaya Haidar, abu na gaskiya kenan. Wallahi ba na son auren shi." Ta fashe da matsanancin kuka ta rungumi Tima. Tima kuma ta ce, "Yaya Haidar ya taimake ni ba kaɗan ba, ya ƙaunace ni duk da ina makauniya. An harbe shi a hannu, an harbe shi da bindiga saboda ni. Ya shiga matsaloli da dama saboda ni. Tima, Haidar daban ne a raina, ko da ba zai dawo gare ni ba, ni fa ba zan taɓa yadda da samun grateful namiji kamar shi ba akan abubuwan da ya min. Shine na zauna da auren shi a kaina har ƙarshen rayuwata. Na gwammace in zauna da auren shi ban yi aure ba. Tima, ko da bai dawo ba, bana son da ya raba auren nan. Ina son Haidar ɗina, ina ji a jikina zai dawo gare ni very soon." Ƙaran buɗe ƙofa suka ji, da sauri ta share hawaye. "Hajiya, sorry, Amin Haidar Abuja ne ya shigo." Ya kalle ta ya murmushi ya ce, "My love, ke da Tima ku tashi ku shiga kicin a yi ma baƙona abinci, daga Kaduna zai zo, ya ma iso. Please, a yi food ɗin da zai yi shegen daɗi." Suka ce to. Ya wuce ya fita yana ma Kalisat kallon soyayya. Kalisat ta sauke ajiyan zuciya tare da share guntun hawayen da ya zubo mata tare da ce, "Tima, is okay, Kalisat." Bubbuɗe kafanta ta fara yi a ƙasa tana kuka sosai kamar yarinya. Ta ce, "Tima, ni mijina nake so, bana son yaya Haidar, wallahi bana son auren." Tima ta ce, "Kalisa, ki haƙuri, ki yi addu'a. Haidar ya ce sai an cika wata 2 ɗin daidai a ranan da zaran za a ɗaura mana aure, a ranan ma za a raba aurenki. To kin ga ki dage da addu'a Allah ya bayyana shi kafin wa'adin da Dad ya ɗauka musu cika." Kalisa ta ce, "To Tima." Ce, "Oya, tashi mu je mu yi abincin da wuri, ko kin san yau ne Liƙa birthday, bikin ƙawata Maryam ɗan dawaki. Ustaz za ta aura, wai shine za a yi niƙa birthday, kowa zai sa dogon hijab da niƙab yau." Kalisa ta ce, "Ni dai ba zan iya sa niƙab ba." Tima ta ce, Allah ya kama ki, dole ma kisa, za mu biya ma Cucuma. Kalisa jikinta ya fara rawa ta ce, "A'a, ita za ta zo nan." Tima ta ce, "Lafiya jikinki ne yake rawa haka?" Kalisa ta maza ta ce, "Tashi mu je mu yi aikin ya Haidar." Kicin suka shiga suna haɗa abinci kala-kala. Suna cikin girki Cucu ma ta iso, sai murna suke. Suka shiga ɗaki suna ihu sai da suka gama abinci duka, inda Kalisa ta dafa tuwon shinkafa da vegetable soup. Tima ta yi Ta haɗa komai da kayan yaji da naman kaji. Cucu ita ma ta haɗa. Bayan sun gama, Khalisat ta haɗa watermelon juice, suka jera kayan abinci a dining, sannan suka wuce ɗakin ɗan yin wanka. Kowannensu ya yi wanka cikin English wear, amma suka ɗauro hijab ɗinsu light blue har ƙasa, sannan suka ɗaɗɗaura hijab. Bayan sun sa hijab, suka ɗaura niƙab a kai, tare suka fito suka je ɗakin Hajiya Binanzir don mata sallama. Hajiya Binanzir ta ce, "Ina za ku haka da niƙab a fiska?" Suka ce, "Bikin Maryam ɗan dawaki." Sai ya bakin su take yi, ta ɗauko kuɗi ta basu, ta ce a yi ma amarya sayayya. Suka yi godiya, sannan suka fita waje. Har sun shiga mota, Cucu za ta yi driving, Kalisa ta ce, "La, na manta da wayana, bari na ɗauko." Ta fito da sauri daga mota. Ɗaukan wayanta ta yi, juyo wanda za ta yi, ta ji wani irin sanyi ya shiga jikinta. Da sauri ta kankame jikinta. Ba za ta manta da ranar da ta haɗu da Sudat haka ta ji ba, ta riƙa jin irin wannan sanyi. To yau kuma me zai faru da ita take jin wannan yanayi a jikinta? Ajiyan zuciya ta sauke tare da riƙe ƙirjinta inda ta ji yana bugawa sosai. Tafiya take a hankali har ta iso tsakiyar gida. Wani irin bugu ƙirjinta ya yi dum-dum, a take ya buga lokaci guda, lokacin da idanunta suka sauka akan wani kyakkyawan saurayi na ƙarshe, ma'abocin tsawo da faɗin ƙirji, don ma ya fi Haidar Abuja cika da kyau, ga kuma ƙwarjini, sajen shi baki baki kirin da ya kwanta lif a fiskan shi, gashi kuma kamar ɗan Indiya. Ya kalle ta, lips ɗin shi sosai kuma sai ƙyalli suke yi, ga sunan ƙanana. Yana sanye cikin kayan sojoji. Take ta ji tsoron shi a ranta don ƙwarjinin shi da ya mata yawa. Tare da Haidar Abuja sun tsaya a wajen gate, da alamu su Cucu na gaida su ne. Cike da faɗuwar gaba ta sauke niƙab ɗin fuskarta tare da daga ƙafarta tana tafiya, amma kwata-kwata ba ta kallon gabanta, hankalinta na kan wannan matashi da ke masu tema murmushi kaɗan-kaɗan mai ƙara mai kyau. Ga dukkan alamu Tima barkwanci take musu. Kalisat gabanta faɗuwa yake, shi ma saurayin nan da yana magana amma ya kankame jikin shi kaman yana jin sanyi. Tafiya take kaman wadda laka ya fashe ma a ciki. Jin abu kaman ya kusa ai a kushi kafanta ya sa ta kalli kafanta, ƙaramin ƙadangare ne ya kama safanta. Gam da ƙoƙarin sauri take, amma ta kasa. Wani uban ihu da ta doka, wadda hakan ya sa Haidar suka juyo. "Wayyo Allah ya Haidar, Lizard, ƙadangare a ƙafata!" Haidar Nijar shi ya fara dun faro ta, ita ma tafiya ta fara da sauri tana jijjiga ƙafanta. Ko kaɗan ƙadangaren da tunanin zai sauka, ko kaɗan bai sauka ba. Kuka take sosai don Kalisa tana tsoron ƙadangare sosai tun tana ƙarama, ko da ɓera ne tsoro take suke bata. Bata ankara ba kawai sai ta ji ta faɗa ƙirjin Haidar Nijar. Shi kuma wani irin shock da ya ji the rest of my man ya sa ya kasa, ya sa hannaye biyu ya ƙara janyo ta jikin shi. Khalisat ita ma hankalin ta ya tashi, ta kankame shi ta ce, "Wayyo ƙadangare!" Kankame shi ta yi sosai, ta kulle idanta. Wani ajiyar zuciya ta yi, hakan sai take jin she is now safe. Duk wani abin damuwa da take ciki ya yaye. Haidar Nijar ya kama kafaɗanta a hankali, ya cizge ƙadangaren ya cire mata daga jikin safan kafanta, wadda hakan ya sa ta saki ‘yar ƙara tare da ƙanƙame shi. Hakan ya sa Haidar ya ji wani irin yar a jikin shi. Miƙewa ta yi, shi ma ya miƙe, ya kafa ya kife ta da ido, yana ji kaman ya cire niƙaf ɗin ya ga fiskan wannan da ya ji kaman santa ya shige at once. Khalisat kuma Ta kafe shi da ido, zai take kamar ta san shi, kamar ta taɓa rayuwa da shi. Idanta ne ya kai kan Haidar Abuja da ke bayan Haidar Nijar, ya dalla mata wani harara. Kallon Haidar Nijar ta yi, murya ciki-ciki ta ce, "Thanks," sannan ta wuce ta shiga mota. Cucu suna ta mata dariya. Mai tsoron ƙadangare ta kama kankame ba bakon yaya Haidar, sai dariya suke mata. Haidar Abuja ya ce, "Sorry friend, ita ce Kalisa ɗin wadda zan aura yanzu, bikin mu saura sati 3. Wallahi ta cika tsoro, tun tana yarinya haka take tsoron ƙadangare da bera." Haidar jiya yana son ganin wannan Kalisa ɗin. Me yasa, me yake jin kaman Kalisa ɗin shi? Anya ko Kalisa ɗin shi ce? Wannan wanta ne Haidar? Amma ai ba za ta iya auren wanta ba. No way, wannan wata Kalisa ɗin ce daban ina tsammani. Haidar Abuja ya ce, "To mu shiga daga ciki, na san da na tsumayinka." Fitan su Kalisar ke da wuya, mai gadi ya ga fitar motar su, ya hango su su uku, amma duk sun sa niƙaf. Wayan shi ya ɗauka ya kira Abban Cucu. Ringing ɗaya ya ɗauka tare da cewa, "Kun kashe ta ne?" Mai gadi ya ce, "Oga, wallahi ba Kalisat kaɗai ba ne, su uku ne kuma duk sun sa niƙaf. Ba mu san takamaiman wace ce Kalisat a cikinsu ba." Abban Cucu ya harɗe ya ce, "Bar su, bar su, ‘'yata tana tare da su, walima za su je. Dama sai muku na yi, duk ran da ta fito ita kaɗai ku yi gadinta, duk ran da ta fito ita kaɗai ku tabbatar kun kashe ta." Haidar Abuja ya kai Haidar Nijar dining table don cin abinci. Abincin da aka yi hakan ya samu kamshi, ya samu kanshi da cin tuwon shinkafa da miyan vegetable ɗin nan fa. Bayan sun gama, Haidar ya kai kanshi falon Dad. Lokacin suna tare da Hajiya Binanzir. Kalis ma yana ɗakin Dad. Yana ganin Haidar ya rungume shi yana murna, "My son, barka da zuwa." Haidar murmushi yake yi tare da dukar da kai dan kunyan Dad yake sosai. Ya ce, "Dad, ina wuni?" Ya ce, "Lafiya mu." Suka gaisa suna murmushi. Abba ya kalle shi ya ce, "Haidar, ya jikin naka?" A nitse ya ce, "Dad, jiki da sauƙi insha Allahu, na sha magani a." Dad ya ce, "Haidar, ka yafe min, sanadina aka jama wannan larurar." Haidar ya ce, "No Dad, wallahi ba kai bane, Allah ya kaddaro abin da zai sami kenan, kuma na yi imani da shi, Allah ya sa kuma zan warke in Allah yarda, ba wani abu. Idan Allah ya ce ba zan warke ba ma haka ya ga dama, ba damuwa. Kowane hali na samu kaina zan gode ma Allah. Duk burina ɗaya ne, duk ran da zan ga matata, Allah ya sa ta yarda da ni, za ta zauna da ni da matsalar da nake ciki." Khalid ya kama hannun shi ya ce, "Insha Allahu za ka warke ma abokinmu. Dukkan mu nan mun ma alƙawarin za mu taya ka neman lafiyanka. Jiya akan kes ɗinka na dinga bincike, na gano wani za ka sha magani tsawon watanni 5, da yaddan Allah za ka warke." Haidar ya ce, "Na gode, Dr. Kalis." Dakta ya ce, "To shi kenan, mu yi magana akan matarka. Haidar, har yanzu baka ga matarka ba? Me kake yi ne na neman matan nan naka kam?" Haidar ya saukar da ajiyar zuciya ya ce, "Dad, kullum ina neman matana, kullum sai na yi sallan dare da kuma Allah ya bayyanar min inda take. Na kosa na ga matana, ummi na kullum maganan ta Khalisat kawai. Yawan tunaninta ne ya ja ta samu hawan jini. Ƙanwata Zulaihat kullum ce min take, 'Yaya Haidar, yaushe zaka dawo min da ƙawata?' Idan shi ya ciko da ƙwalla da hawaye ce.